هدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganin mu da sauraron mu da bibiyan mu a cikin wannan shiri namu na Albayyinat. In ba a manta ba, muna ci gaba da bayyana ma'anoni na ayoyin Alkur'ani mai girma, kuma mun tsaya a cikin shafi na 18 inda mun tsaya aya ta 115. Za mu tashi aya ta 116 inda Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala yake cewa wa qalu ittakhadha walada subhanahu bal lahu ma fis samawati wal ard kullun lahu qanitun badi'us samawati wal ard wa iza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Wannan ayoyi guda biyu in muka duba za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana taɓargaza na ɓangarori guda uku waɗanda suka gabata, da Yahudu da Nasara da Maguzawa. Kowanne sun wa Allah sharri, sun wa Allah ƙarya. Yahudu sun wa Allah ƙarya da suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Nasara sun wa Allah ƙarya da suka ce Isa ɗan Allah ne. Maguzawa sun wa Allah ƙarya da suka ce mala'iku mata ne kuma ‘ya'yan Allah ne. Sai Allah ta'ala tattara su baki ɗaya a cikin wannan aya, yake kore ma kansa wannan ƙarya da suka yi masa ta fuskoki guda biyar. Allah ya faɗa abubuwa guda biyar a gaban wannan aya ko kuma wannan lafazi da ya faɗa, wanda suke tabbatar da cewa Allah ba shi da buƙatar ɗa kuma baya buƙatar a jingina masa ɗa. Na farko ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, to wanda yake tsaftatacce tsarkakakke ba za ka jingina masa ɗa ba, domin ɗa kana buƙatar sa ne don abu uku: in ka mutu ya gaje ka, Allah baya mutuwa. In ka kasa ya taya maka, Allah baya kasa balle a taya masa. Sannan kuma ya kamanceceniya da kai, Allah ba mai kamanceceniya da shi. Saboda haka Allah baya buƙatar ɗa, shi yasa ya tsarkake kansa ga barin jingina masa ɗa. Abu na biyu da Allah ya faɗa shine ballahu ma fis samawati wal ard. Bal a harshen Larabci ana kiranta harfu idrab. Me ma'anan idrab? Shine canza hukunci. Wato hukuncin da ya gabata da wanda zai biyo bayanta yana da bambanci, sai ake kiranta akwai al-idrabul ibtali, akwai al-idrab al-intiqali. Ma'ana hukuncin gaba da na baya yana canzawa idan bal ta shiga tsakani. Wannan faɗa da suka yi cewa Allah yana da ɗa, Allah ya ce a'a ba haka ba ne, ba ni da ɗa. To me kake da shi? Allah ta'ala sai ce lahu ma fis samawati wal ard. Wannan shine dalili na biyu cewa Allah baya buƙatar ɗa, domin duk abin da ke cikin sammai da ƙasa mallakarsa ne. To wanda ya mallaki sama, ya mallaki ƙasa, ya mallaki abin da ke tsakaninsu, me zai yi da wani ɗa? Sannan dalili na uku da Allah ta'ala ya bayar akan bashi da ɗa shine kullun lahu qanituna. Duka abin da ke cikin sammai da ƙasan nan sun kasance masu ƙanƙan da kai ne ga Allah, masu bauta ne ga Allah, kowa da irin nau'in bautar da Allah ya ɗora masa, ko ta zama ibada ce wato a shar'iyya, ko kuma ta zama ibada ce kauniya. Amma babu wata halitta ta Allah da bai kwantar da kai, ya ƙanƙan da kai, ya kuma zama bawa ga Allah ba. To sannan sai Allah ya ba da amsa ta huɗu, ya ce badi'us samawati wal ard. Shine badi bi ma'ana mubdi, shine wanda ya ƙirƙiri cikin gwaninta ya samar da sammai da ƙasa. To wanda ya samar da sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, yaya za a jingina masa ɗa? Wannan ita ce amsa ta huɗu da Allah ta'ala ya bayar akan cewa bai cancanci a jingina masa ɗa ba. Sai wai za qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Idan Allah ta'ala ya hukunta wani lamari da yake son ya kasance, kaɗai zai ce masa kasance, Sai ya kasance. To wanda fawarsa ta kai kawai sai dai ya ce abu kasance ya kasance, to ya za a ce ya buƙaci ɗa, me zai da ɗa? To wannan shine ayoyin da za mu tattauna a kansu a wannan lokaci tare da waɗannan manyan malamai. A ta ɓangaren hagu na akwai Dr. Muhammad Nazifi Inuwa, sannan shi kuma ta damansa ko ta hagunsa akwai Dr. Abdulkadir Ismail. Za mu duba waɗannan ayoyi domin mu ƙara dama. Ƙur'ani tadabburi ne wa amalu. Ya za ka fahimta, ya za ka aikata. Fahimta kaɗai ba ta wadatarwa sai da aiki, aiki kaɗai baya wadatarwa sai da fahimta. Malam, za mu fara da kai.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wannan ayar da Malam ya karanto mana, wa qalu ittakhadha Allahu waladan, kuma suka ce Allah ya riƙi ɗa. Kamar an maida mu baya ne na irin maganganu da suka yi marasa daɗi na wanda suke nuna sun tauye Allah subhanahu wa ta'ala, kuma sannan sun jingina masa abin da Allah ya tsarkaka kuma ya girmama gaburan wannan abin. To anan sai aka ce kamar watan ana cewa yanzu waɗannan mutanen haka suke daman, kuma irin maganganun da suke faɗa kenan, kuma fahimtar su ga addini kenan. Sai a wannan ayar aka ce ai bayan wannan ma sun ce Allah ya riƙi ɗa. Za ka ga akwai wannan ƙira'ar jumhur shine wa qalu takhadha Allahu waladan. Akwai ƙira'ar Ibn Amir da yake cire wawu ɗin cewar qalu takhadha Allahu waladan. To nan Allah maɗaukakin sarki da ya tashi hikaito abin da suka faɗa saboda mummuna ne, sai ya ce suka ce Allah ya riƙi ɗa. Kuma za ka ga larabcin ƙur'ani sai aka yi amfani da ittakhadha Allahu waladan, saboda shi ittikhadh duk sanda kaga an yi shi to watan kamar an nemo abin ne ta hanyar an yi watan kamar iktisab ne. Sannan a cikin wannan kuma akwai korewa Allah ɗaɗin, ko da a can gaba ma ba a ce subhana ba, tun ba cewa ittakhadha, an korewa Allah ɗaɗin, tunda ai ba cewa haifarsa akai ba. Duk wanda aka ce ka riƙe shi to kana da dama a kansa.
Wanda suka ce waladallah wa innahum
lakazibun. Yawa, to kaga wancan ai an ture ga baki ɗaya, amma nan gurin sai aka nuna cewar sun ce Allah ya riƙe ɗa, kamar kenan ba haihuwar sa'i ba, domin Allah maɗaukakin sarki ba za a danganta masa wannan ba. Kamar yadda malam ya faɗa, shi ɗa jingina ɗa a gurin Allah, jingina wa Allah tawaya ne, tunda ɗan adam shine ke buƙatar wanda inda sarki ne in baya nan ɗansa zai gaje shi, ko kuma in wani abu ya bari za a ci moriyar wannan abin za a gaje shi, ko kuma a ce akwai lokacin da yake kan ganiyarsa ina buƙatar wanda za su taimaka masa. Allah maɗaukakin sarki shi kuwa baya buƙatar wanda zai taimaka masa a sama ko a ƙasa. Kowa daga cikin bayin Allah watan mai miƙa wuya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan firak as-salasa da Yahudawa da mushrikai da kuma su Nasara, wanda dukkaninsu kowanne ya jingina wa Allah ɗa. Su kamar ka ce Majusawa ko mushrikan Laraba da suka jingina wa Allah ɗa, jahilcinsu ne isa suka yi haka. Amma su kuma waɗannan ba za ka ce da su jahilai ba, abu biyu ne ya jawo musu. Ko dai karkatacciyar fahimta ga addini, ita kuma babu abin da ba ta haifarwa, ko kuma guluwi a cikin girmama wasu mutane. Kamar Yahudawa da suka ce Uzairu ɗan Allah ne, kaga ai wasu abubuwa ne na ban mamaki da suka faru, aka gani Allah ya fitar da su ta hanyar shi Uzairu, sai aka ga cewar wannan abin da ai bai kamata i zamanto kamar sauran mutane ba, ya kamata su liƙa shi ga Allah su ce ɗa ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ma Annabi Isa alaihi salam, Kirista sun danganta shi da Allah ne ganin cewar an haife shi ne ta hanyar uwa kawai ba tare da uba ba. Kuma an tabbatar da cewar uba, ko da irin uban da ake na ɓoye wanda za a ce an yi wata harka ne aka samu wannan ɗan, babu wannan maganar game da ita na Maryam alaihi salam. Allah maɗaukin sarki shine ya halicce shi. Sannan su mushrikai da suka danganta wa Allah mala'iku, Ai wala Allah saboda suna ganin suna da labari, tunda ai akwai wani abu na addini a tattare da su, tunda suna da dangantaka da addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, sun san labarurrukan da suka zo game da mala'iku, sai su ga waɗannan mutanen da suke da irin wannan ƙarfin da irin wannan ƙuwa da kuma inda suke, sai a ce to ai ya kamata a ce waɗannan mala'ikun ba wasu halitta ne na daban ba, a'a ‘ya'ya ne na Allah subhanahu wa ta'ala. So da haka waɗannan dai mutanen guda uku gabaki ɗayansu kowanne waɗannan jahilci, waɗannan su kuma biyu guluwi ko kuma mummunar fahimta ga addini. Kuma za ka ga kamar Yahudu da Nasara, in ana karanta littattafansu, wannan ana karanta Attaura ko ana karanta Injila, za ka ga akwai wasu alfas da suka zo a ciki wanda suke nuna maganar bunuwa ɗin nan, wanda saboda jahilcinsu ko saboda rashin tsoron Allahnsu da mummunar fahimtarsu ga addini, sai suka ɗauki abin da ike tashbihi ne ko majazi ne, sai suka tafiyar da shi a yadda yake. Kamar Ibn Ashur ya kakkawo wasu misalai a cikin tafsirinsa lokacin da yake fassara waɗannan ayoyi wanda suka zo sun zo a cikin wasu surori na Bible da kuma shi ka ce Old Testament ɗin da shi New Testament ɗin, akwai wasu abubuwa wanda suka zo a ciki wanda suke nuna maganar ɗa. Akwai guraren da aka yi maganar cewar Allah Maɗaukakin Sarki sai aka ce baban Annabi Isa ne alaihi salam. Kuma wasu guraren an ce Allah shi baban wasu mutanen kirki ne. An nuna cewar kamar tsuntsaye da suke ta kaiwa da komowa a sama, ba sa noma ba sa girbi, sannan ba su da gunda suke taskace abincinsu, amma duk da haka babansu da yake sama shi yake ciyar da su. To shine sai yake magana cewar to wannan baba ɗin da ake nufi, kasancewar ba su da addini kuma sun yi nisa da karantarwa annabawan Allah saboda son zuciya, shi yasa suka fahimci abin a yadda yake. Amma duk inda aka samu kalmar abu ko Ibnu aka danganta ta ga Allah a cikin waɗannan littattafan, ba ana nufin ɗa ba, ba kuma ana nufin baba irin wanda aka sani ba.
Baba. Yanzu misali ma ai malam, zaka ga ko a cikin yarenmu na Hausa, kalman uba da kalman ɗa ba dole ta zama siyaƙi ne zai nuna me ake nufi.
Haka ne.
Idan za a ce wannan shine uban taro, uban tafiya, uban gayya, jagora.
Yawwa. Jagora kenan.
Sannan kuma ɗa, duk sana'a mutum sai a jingina shi ga ɗa, ɗan kasuwa, ɗan ɗan sanda, ɗan doka, ka gane, in ƙungiya mutum yake a ce ɗan izala, ɗan ɗariƙa, ɗan ƙwallo, ɗan tsalle da sauransu.
Haka ne, ɗan sanda, ɗan doka da makamantansa. Haka ne. Ko ɗan ƙwallo, ko ɗan tsalle, ɗan wane da haka.
Ɗa ɗin ɗan kalman ɗa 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 ɗin kowa ya san siyaƙinta ba ta haihuwa ba ce, kamar yadda wancan uban ma ba na haihuwa ba ne.
To shi haka ne. Shi yasa aka ce kamar kaga musulmi da yake su suna kan fiɗirarsu, da aka zo hadisin nan da yawancin malaman hadisi suna da magana a kansa na cewar alkhalqu iyalullah wa habbuhum ilaihi anfa'uhum li iyalihi.
Fiɗirarsu.
Duk da hadisin ana da maganganu akan rashin ingancinsa ko isnadinsa, amma dai da suka tashi masa fassara sai aka ce ai fassara biyu ce. Ɗaya ma'anarta mai kyau ce, ɗaya kuma wanda ya yi itikadinta zai ma iya kafirta. Wacce take mai kyau ɗin, in ka ce alkhalqu iyalullah, kana nufin Allah shi ne yake kula da su, shi yake ɗaukan ɗawainiyarsu, shi yake biya musu buƙatarsu, shi yake musu duk abin da suke buƙata.
Tunda yawa shine maƙasudin iyalin.
Yawwa, to ka gani su musulmi sai zamanto ba su faɗa wannan kuskuren ba, ba su faɗa wannan ramin ba.
Allah ya ɗauki nauyi.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce subhana, ya kore wa kansa, watan tsarkinsa da girmansa da buwayarsa ta fi gaban a ce Allah Maɗaukakin Sarki ya riƙe ɗa. Sai Ubangiji ya ce ballahu ma fis samawati wal ard, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai. Kaga a nan tunda aka ce ma fis samawati wal ard, ba a fitar da komai ba. Babu wani abu daga cikin abin da ike ba Allah ba wanda bai shiga cikin wannan mulkiyar ta Ubangiji ba. Komai da kowa duka na Allah ne. Allah maɗaukin sarki. Sai Ubangiji ta'ala ya ce kullun lahu qanituna. Ƙarshen ayar qanituna, shi lafazin qunut sun ce ina ɗaukan ma'anar al'inqiyadu wal khudu'u min khawfin, ya zamanto akwai jawuwa ta miƙa wuya da kuma risinawa ta dole Domin kana jin tsoron wanda zaka rusunawa. Sai suka ce wannan ƙarshen ayar ma ya kore maganar bunuwa ga Allah. Ya kore, tunda ai shi ɗa abin da aka sani ba khudu'i yake wa babansa ba, ba kuma tsananin jin tsoro yake wa babansa yana ganin kamar akwai wani abu da zai iya zuwa gare shi. Shi ɗa bir yake wa babansa, biyayya yake wa babansa. To kenan idan ya zamanto an ce dukkan abin da yake sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu dukkaninsu ƙanituna lillah, to ya nuna bayi ne na Allah, ba 'ya'yan Allah ba ne, kuma bai kamata a ɗauki wani daga cikinsu a danganta wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. To a nan sai a aya ta biyu Ubangiji yake cewa badi'us samawati wal ard, domin a nuna mana cewar wanda i wannan abin ai ɗa, inda za a ce za a gwada girman abu ne, a ce gwargwadon girman ka gwargwadon abin da ya kamata a raba maka, ai ba za a raba Allah ɗa ba, domin ya yi ƙanƙanta. Tun da gashi sammai da ƙasai ga baki ɗayansu an ce shi ne badi'u. Kuma kalmar badi'u sun fassara ta da shi al'ibda ɗin, sun fassara shi da watan al'insha ko al'ijad ala ghairi misalin sabiq. Duk abin da ike baka gani ba, baka kwaikwayo ba, ba a taɓa yin irinsa ba, kai ne ka kawo abin ka kirkire shi, to wanda i wannan shi ake cewa da shi badi'u. Shi yasa suka ce halittar ɗan adam gabaki ɗayanta ibda'i ne, halittar sammai gabaki ɗayanta shi ma ibda'i ne, halittar ƙasai shi ma ibda'i ne, halittar dukkanin sauran halittun Allah subhanahu wataala shi ma ibda'i ne, domin babu wani wanda aka taɓa jin labari ya ce ya taɓa yin wani abu makamancin wannan a wani lokaci banda wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi ɗin nan, to babu na wani wanda yake kama da Allah subhanahu wata'ala. Kuma wanda Allah ya yi ɗin nan har yanzu ba a taɓa samun wani mai karambani da ya taɓa gano kuskure ba. Ko a halittar ɗan adam ya ce da an yi wa ɗan adam abu kaza da sai ya fi haka inganci. Yanzu kamar motoci, za ga tura ai kan manyan kamfanuka sukan kera motoci. In an kera mota lokacin sai a ce duk a mai da motocin gabaki ɗaya, saboda an gano wata matsala. Kamar wata shekara da aka yi wata mota aka ce an gano tana da matsala a birkinta, aka ce duk wanda ya siya ko a ina ne a tattara a mayar da su, a canja maka da wasu. To har yau babu wanda ya taba zuwa ya ce ai saboda ƙwarewarsa a likitanci ko saboda ƙwarewarsa a sanin halayyar ɗan adam ya gano akwai wani abu da aka manta ba a yi wa ɗan adam ba, ko ice ya gano wani abu da aka yi a sama wanda ike ba nan ya kamata a saka shi ba, haka na ko a ƙasa. To wannan duk zai nuna mana Allah maɗaukakin sarki shine badi'us samawati wal ard. Dan haka za mu tafi hutu na rabin lokaci. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda ya gabata dai har yanzu muna cikin waɗannan ayoyi guda biyu, aya ta 116 da kuma aya ta 117, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kore wa kansa abin da aka danganta masa na cewar yana da ɗa. Sannan ya nuna mana cewar duk abin da yake cikin wannan kauni ɗin gabaki ɗayansu halitta ne na Allah ko mallaka ce ta Ubangiji, kuma shi ne yake tasarrufi a cikinsu. Dukkaninsu babu wani wanda zai iya fita daga cikin tsarin Allah, daga kuma cikin irin yadda Allah maɗaukin sarki ya ajiye shi. Sannan a ita aya ta biyun Allah ya yi bayani akan watan ikonsa da kuma ƙwarewarsa da iyawarsa. Sai a nan yake cewa wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Idan wani yana tunanin Annabi Isa ga irin yadda ya zo, to sai Allah ya ce to ai wannan ba wani abin mamaki ba ne. Daman duk abin da Allah maɗaukakin sarki yake so yi, kawai abin da yake ya so ya yi abin ne kawai shikenan sai abin ya wanzu sai ya kuma faru. So ina ga Dr. Abdulkadir Ismail, ko za ka sake duba mana waɗannan ayoyi?
Bismillah, alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wato ƙari akan abin da malamai suka faɗa. Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ce wa qalu ittakhadha Allahu waladan ko qalu ittakhadha Allahu waladan. Allah ya riƙe ɗa. Wannan sun faɗa ta ɓangarori guda biyu. Ɓangare ɗaya faɗawa suka yi saboda ɗabi'ar su mummuna. Saboda kamar Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna mana mugun halinsu. Daga farko suka akan waɗansu can har suka zo kan mala'iku, har suka zo kan annabawa. To in dai mutum ya ɗaukar wa kansa wannan nahiyar, to sai ya dangana.
To sai suka taɓa Ubangiji subhanahu wata'ala. To kuma wannan kuma ƙa'ida ce mutum zai ga cewa idan mutum yana lura da waɗanda suka zamanto a cikin zuciyarsu akwai abu mara kyau, to za su fara ne da kaɗan, za ga suna tafiya suna tafiya sun zo. Waɗanda suka taɓa misali, waɗanda suke fakewa misali zo su ce waɗansu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da suka yi, daga ƙarshe sai su dawo kan iyalan manzon Allah, daga baya sai su dawo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su kuma su koma kan mala'iku, sai shi ubangijin ma ba zai tsira ba. Saboda haka wannan ɗabi'a ce ta mutanen banza, cewa kamar ana yi mana mu gargaɗi mu musulmi cewa mu yi ahir, inda aka ce mu tsaya mu tsaya, kar mu yadda mu zamanto muna wannan kan, saboda idan mutum ya taɓa ɗaya to zai yi gaba, zai yi gaba, zai yi gaba. Kuma shi yasa har a cikin musulunci ma gaba ɗaya aka ce mana sibabul muslimi fusuqun, zagi ka ci mutuncin musulmi fasikanci. Don idan mutum ya ci gaba da na musulmi to zai kuma ya taɓa, sai ya koma kan iyayensa, sai ya zamanto kuma ba kuma mutunci ba waye. To saboda haka su Yahudawa tunda suka fara daga can to sai suka dawo kan Allah. Amma su sun san cewa Allah subhanahu wata'ala bai riƙi ba, saboda suna da wannan ilimin, amma da yake zuciyar ta lalace a rinka tafiya haka. Bangare na biyu kuma sun faɗi wannan ne kamar yadda Imam Shaukani yake faɗa cikin Fathul Qadir, dan kansu wayan a ci ne, wayan a ci ne. Sun ce Allah yana da ɗa domin su ma nan gaba su zo su ce mu ma 'ya'yan Allah ne, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. To yawwa. To saboda haka dabara ce idan waɗansu suka faɗa ɗin dan su zo ne. Shi yasa za ga waɗansu wanda suka kauce a hanya daga wasan cewa, daga faɗar cewa ai wane suna girmama wane, suna girmama wane, to daga baya sai su ce to ai mu ma wannan hasken ko waye ɗin wane ɗin ya ɗarsu a zore mu, abinda muke ba wane ɗin nan mu ma yana tare da mu. To daga nan sai ga an samu kaucewa. Saboda haka wannan abin da suka faɗa a ƙararin zuciyarsu sun san ba haka ba ne, amma da yake lalacewar zuciya sai ya zamanto sun to duk guda biyun Ubangiji subhanahu wata'ala sai ba su wato amsa subhana. Da kuma subhanahu idan muka duba za mu ga cewa wato wani abu ne da yake cikin zuciyarka kai ma ka san ba haka ba ne, ko da ka faɗi akasin haka. Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba mu misalin muminai da idan sun zauna inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab, suna kallon sama suka ga yanda Allah ya halittar nan, tunaninsu kawai daga ƙarshe su sai su ce wa Allah subhanahu ma khalaqta hadha batila. Saboda daga ƙarshe duk wanda ya san Allah zai zo ya ce subhanahu ɗin nan. To wannan kuma kamar Ubangiji subhanahu wataala ya ba su amsa ne da abin da yake cikin zuciyarsu, kamar yadda aka ce mana Fir'auna wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum. Saboda haka ƙarya mutum yake yi, mutum ya koma zuciyarsa. In ya koma zuciyarsa, zuciyarsa za ta ce mar ai ba zai yi ba. Shi yasa ɗaya daga cikin malaman nan wanda suke tattaunawa da Kiristoci, taran wani zai ke cewa ai Annabi Isa dan Allah ne kaza, sai ya tambaye shi Ahmad Deedat yake tambaye sai yace kana nufin Allah ya zo ya yi jima'i da Maryam ya fita? A'a, ba haka nake nufi ba. Ba yace to me kake nufi? Sai da barbarci yace to in kana tunanin ita Maryam ta inda dai za a samu ɗa a wajen ta kenan ai jima'i da ita, to Allah ya ne ya sauko ya jima'i da ita. Sai ji abin yayi mar gingirin gindewa, ya ce a'a ni ba haka nake nufi ba, ba haka nake nufi ba. To me kake nufi da kace yana da ɗa? In ba ta wannan jima'in ba to ya za a yi a ce wannan ɗa ne? Ya za a ce wannan ɗansa ne dan ya zamanto ya ce a busa wannan rai, aka busa wannan rai sai ya zama ɗa a cikin waɗannan abubuwan. Saboda haka subhana wani abu ne a cikin zuciyar mutum. Shi yasa muminai da suka yadda da Allah idan abu ya ba su mamaki, ya ba su mamaki, sai su ce subhanaka. Subhanallahi ɗaya daga cikin abubuwa ne daga cikin sifofin da muminai suka zamanto sun sifantu da wannan. Hadisi Abdullahi dan Abbas wanda yake cikin Sahihul Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa hadisi kudusi, Ubangiji yana cewa yace dan adam yana ƙaryata ni, ko bai kamata ya ƙaryata ni ba. Wa dan adam yana gaya mun bakar magana, ko bai kamata ya rinka gaya mun bakar magana ba. Yana ƙaryata ni, yana cewa ba zan iya mayar da shi kamar yadda na halicce shi ba da. Alhalin na halicce shi tun farko, kuma farkon halitta ya fi abin nan wato mayar da halitta wato sauƙi. Sannan kuma yana zagi na, yana cewa ina da ɗa, alhalin ni ban da mata. Da wanda ba shi da mata ko ya za a iya zamanto yana da ɗa kuma ban da ɗa. Saboda haka wannan subhanahu ɗin raddi ne cikakke ga wanda ya zamanto ya tsaya da zuciyarsa. Su Yahudawa sun fi kowa sanin wannan girman kai ne da ƙoƙarin su isa ga wancan natijar tasu. Kiristoci Ɗaukewar hankali ne, saboda sun Allah cewa ba halittarsa aka yi ba, ai ba haifa ya zai sadu da Maryam ba. Idan ya zo kuma ya sadu da ita, inda a ce za su yi imani da wannan abin, to babu kaskanci kuma da ya wuce haka. Ya zamanto Ubangiji ke ne yana da buƙata, to bai zama Ubangiji ba. Ubangijin da ya zamanto yana da buƙata. Ubangiji subhanahu wata'ala da ya kore musu ya ce ballahu ma fis samawati wa ma fil ard. Saboda haka sai a ɗauko waɗannan ƴaƴayen wanda aka danganta su, suna cikin sama ko ƙasa. Idan suna cikin sama ko ƙasa to mulkin Allah ne. Idan kuma ba sa sama ko ƙasa to a ina suke? Babu su kenan. Saboda haka ta kowace ansar suka bayar babu. Idan suna cikin sama da ƙasa to halittar Allah ne. Idan kuma ba sa sama da ƙasa babu su kenan. Saboda haka wannan abin da ake riyawa wa Allah subhanahu wata'ala babu shi. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard kullu lahu qanitun. Kamar yadda malam ya bayanin ma'anar abin nan qanitun. To da kuma daga kuma wani ƙarin ma'anar qanitun, wato qanata na Larabci, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Zaid ibn Arqam wanda yake cikin Sahihu Muslim, yake cewa kunna na takallamu fi salah, mun kasance muna yin sallah, sai aka saukar da ayar wa qumu lillahi qanitin fa umirna bis sukut wa umirna bis sukut wa nahina anil kalam. Saboda haka suka ce ɗaya daga cikin ma'anar qanitun a nan, tare da cewa mutum ya kaskantar da kansa, shine shiru. Manufa ba za ka iya yin komai ba idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya zamanto ya wato al'amarin ya zo maka, dole kai shiru akan yanayin da za ka samu kanka. Yahudawa suka shiga cikin bala'i, suka shiga cikin waɗansu abubuwa, ƙoƙari suke su yi shiru saboda ba za su iya ba. To wannan shiru da ɗan adam zai iya yi a kan abin da ya fi ƙarfinsa, wannan yana nuna mar cewa ashe ba shi da abin da zai iya, sai ya koma ga Allah subhanahu wata'ala. To waɗannan abubuwa ne da kuma mutum zai ga cewa shi ma babi ne na khudu'i, babin cewa an kashe bakin tsanya, ba za ma ta iya magana akan wannan abin ba, sai zaman to sai shiru. Waɗannan amsoshin guda uku tare da waɗannan ƙarin na gaba, an ga cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayar ne domin ya ƙaryata waɗannan abubuwan kuma ya nuna mana munin ɗabi'ar Yahudawa. Ashe ba kawai akan raguwar mala'iku da annabawa suka tsaya ba, Ubangijin ma ba su ƙyale shi ba. Saboda haka mu sai mu kafa kafa mu a matsayin mu na musulmi, kan mu shiga hurumin da ba hurumin mu ba.
Subhanahu da Allah ya ce, wannan ya nuna mana mahimmancin tasbihi.
Na'am.
Kuma daga cikin ma'anonin tasbihi, dama lokacin da mutum ya ce subhanallah, yana nufin ya kore ma Allah duk wani abu da ake jingina masa na tawaya. Ya kore ma Allah mutuwa, ya kore ma Allah faruwa, ya kore ma Allah karewa, ya kore ma Allah karkasuwa, ya kore ma Allah ittihad da karkasuwa. Da akwai masu aƙidan cewa Allah ya haɗe da halittarsa, don kace subhanahu wata'ala subhanahu ka musu raddi. Akwai masu cewa Allah ya karkasu, in kace subhanahu ka musu raddi. Akwai masu cewa Allah ya faru, in kace subhanahu ka musu raddi. Akwai masu cewa Allah yana karewa, su ma in kace subhanahu ka musu raddi. In masu cewa Allah ya haihu. Shi yasa a cikin nau'ukan wato abin da mutum zai gaya ma Allah mafi girma shine tasbihi. Shi yasa hadisin ƙarshe a cikin Sahihul Bukhari yake cewa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ya ce kalimatani khafifatani alal lisan habibatani ila Rahman thaqilatani fil mizan. Haka nan lokacin da mata Annabi sallallahu alaihi wasallama take azkar da yawa tana addu'o'i, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tunda muka rabu da ke ɗin nan tun daga asuba zuwa fitowar rana kina ta addu'a, tun da tace na ta tasbihi. Sai ce bari in gaya miki kalma uku wanda in kika faɗe su ya share ya wuce duk abin da kika gaya wa Allah. Ta ce ai zuwa gaya min. Shi ta ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Sannan kuma akwai musabbihat guda bakwai da Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi guda shida daga ciki, cewa duk mutumin da zai kwanta bacci ya karanta musabbihat ɗin nan, to Allah ta'ala zai ba shi ladan ya karanta aya 1000. Musabbihat dama ce Alƙur'ani guda bakwai ne. To duk inda Allah ya buɗe wata sura tasbihi zaka ga yana nuna wata gwaninta ko wata ƙwarewa ko korewa kansa wani abu ko tabbatar da kansa wani abu. Misali ka fara da suratul Isra. Kaga Allah ta'ala ya ce subhanallazi asra bi abdihi. Tunda abin mamaki ne wannan tafiyar, kamar yadda Sheikh ya mana bayani jiya cewa a ce an yi tafiya mai nisa a ƙanƙanin lokaci an gama ta an kuma dawo a cikin dare. Dole wannan abu ne da zai ruɗe ƙwaƙwalwa sabuwa wanda bata san girman Allah ba.
To jaraba da Allah ya wa mutane wajen tafiya Isra'i da Mi'rajin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, don Allah ya nuna abin ba mutum ne ba, sai ce subhanallazi asra bi abdihi. Hakan ka ɗauki suratul Hadid, za ga sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardi, da ya gaba sai ya ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Hakan ka ɗauki suratul Hashari, shi ma sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul Hakim huwa allazi akhraja allazina kafaru min diyarihim li awwalil hashr. Hakan ga ɗauki suratul Safi, subhanan sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi huwal aziz huwallazi ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Hakan ga ɗauki suratul Jumu'atu, yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Hakan ga ɗauki suratul Taghabun. Hakan ga ɗauki sabbih isma rabbikal a'la. Duk za ga cewa wannan tasbihi da ake tsarkake Allah ne. Saboda haka wannan akwai ubudiyya ta tasbihi da ya kamata cewa mutum ya zama ya sa shi a cikin azkar ɗinsa na safe da na yamma, da kuma duk wani abu da zai nuna girman Allah zaka ga cewa an buɗe shi da tasbihi. Wani abun mamaki sai ga an buɗe shi da tasbihi. Shi yasa duk sanda aka jingina Allah wannan sai kaga ya ce ya kawo tasbihi. Saboda aka ga wannan ubudiyya ce tasbihi. Sannan alaƙar tasbihi da kunuti. Kunuti kamar yadda muka shana ce ma'anoninsa, shi Ibnu Qayyim ma ya daki ƙirji ya ce ma'anonin kunuti sun kai 20. Saboda yadda bibi ayoyi cewa annabi yana kunuti, ko ma akwai kunuti a sallah asuba, akwai kunuti a cikin salloli, akwai amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima, da kuma ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi ma'ar raki'in, da sauran kunuti da ya zo a cikin Alkur'ani da ma'anoni daban-daban, da ma'anar ibada, tsayuwar dare, kusan ma duk ya ce manyan ibadu da ake tsakanin mutum da Allah kowanne an fassara shi da ma'anan kunuti. To za mu ga cewa kunuti kenan zai iya ɗaukan ibada kala biyu. Zai iya ɗaukan ibada da muke yi, azumi, sallah, zakka, haji da makamantan abubuwa duk da yawa da mutum yake tsakaninsa da Allah, duk zai shiga cikin ma'anan kunuti. Kaga kenan in ka tsarkake Allah, daga nan kuma sai ka bauta masa. Ma'ana kamar ana nufin korewa da tabbatarwa. Shi tasbih in ka ce subhanallahi to ka kore, in ka ce alhamdulillahi ka tabbatar. Kamar mutum ya ce la ilaha illallahu ne, in ka ce subhanallahi ka kore ma Allah, sannan ka ce alhamdulillahi yabo ya tabbata ga Allah. Ma'ana ya zamo ka tsarkake Allah sannan kuma ka tabbatar masa da kalman yabo. Sannan kalman lahu ma fi samawati da kuma badi'u. Da shiri ne sai a ce to ai badi'u ya kamata ta fara gabatar lahu, don sai an kirkiri abu sannan ake mallakarsa.
Ake mallaka.
To amma wata gwaninta ta Allah subhanahu wataala, tunda ai jingina masa da aka yi, to sai fara gabatar da mallakar akan kirkirar, tunda kirkirar za ta zo da alaka da kun fayakun. To sai Allah fara gabatar da, wato kenan jingina ma Allah ɗa ba wai kawai tauye Allah ne a cikin asma'i was sifati ba, tauye shi ne a cikin rububiyya. Ita kuma ginshiƙin rububiyya abu uku ne: al-khalqu wal mulku wat tadbir. To shi khalqu, ma'anan khalqu ma'anarsa guda biyu ne asali harshen Larabci. Akwai shine ijadu shay'i min al-adam da kuma tahwilu shay'i min suratin ila ukhra. To waɗannan abun guda biyu wanda ɗan adam ba zai iya ba kwata-kwata shine ijadu shay'i min al-adam, shine ɗan adam ba zai iya ba. Amma tahwilu shay min suratin ila ukhra, Allah yana ba mutane dama ka ɗauki katako ka mai da shi kujera, ka ɗauki ƙarfe ka mai da shi mota, ka ɗauki roba ka mai da shi botiki da sauran irin waɗannan. Amma ijadu shay'i min al-adam, a ce babu, har yanzu a cikin ilimin kimiyya ba a iya ƙirƙirar abin da babu ba. Sai dai a ce an kasa rasar da abin da yake akwai. Kamar da malam physics suke cewa rasar da abin da yake akwai yana da wahala, amma samar da abin da babu har yanzu babu shi a cikin ilimi. Suka ce misali in aka ce ga itace, ka rasar da shi, ƙona shi za ka yi. In ka ƙona shi zai koma gawayi, in ka bar gawayin nan zai koma toka, daga tokan nan kuma sai ta koma me?
Sai ta koma ƙasa.
Sai ta koma ƙasa, to ƙasa sai ta koma me?
Haka za a yi ta yaɗuwa.
Haka za a yi ta tafiya. Saboda amma ijadu shay'i min al-adam babu ƙudurar ɗan adam a ciki. Yace ya ayyuhan nasu duriba mathalu fastami'u lahu innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban wala wajtama'u lahu. Da za su haɗu gaba ɗaya ba su iya ƙirƙirar ƙuda daga babu ba. To da haka shi yasa sai Allah fara gabatar da mallaka kamar ya sakko, sannan kuma sai ya zo kan badi'u. Sannan kalmar badi'u ko kuma yi wa Allah take da badi'u samawati wal ard yana cikin sunaye guda 11 Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce su ne ginshikin sunayen Allah ta'ala, waɗanda an kai tawassali ko kai kamun kafa da su, duk abin da kake so a wajen Allah zai baka. Wani mutum ya zo yana sallah sai ya ce, Allahumma as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta almannan ya badi as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu, ko ya hayyu ya qayyum as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Anan sunaye guda huɗu sun zo. Na farko almannan, na biyu badi'us samawati wal ard, na uku zul jalali wal ikram, sai hayyu sai qayyum. Sunaye biyar sun zo. A wancan kuma ɗayan da sahabin ya ce Allahumma nas'aluka ya Allahu bi annaka al-wahid ahadus samadul lazi lam yalid wa lam yulad, sai aka samu guda uku. Guda uku an samu al-wahid, al-ahad, as-samad. In ka haɗa su da waɗancan zai koma guda takwas. To sai kuma a cikin inda ya ce sunan Allah yana cikin wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim, sai aka samu ar-rahman, sai aka samu ar-rahim. To in ka haɗa su zaka ga sun koma, in ka haɗa da Allahu zaka ga ka samu sunaye guda 11. Suka ce waɗannan su ne taken da aka yi ma Allah aka gaya masa buƙata baya maido da su. Saboda duk abin da ake son a gaya ma Allah, ko dai na mallaka ko na tsarkakewa ko na tabbatarwa da mallakan sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu da gudanar da su, duk yana hannun Allah subhanahu wataala. Yasa an ce badi'us samawati wal ard, kawa Allah wani babban take. Ma'ana kamar yadda muka ji shine kirkira abu ala gairi misalin sabi, cewa dukkan ƙwararru waɗanda suke ƙirƙirar wani abu, za ka ga waɗanda suke zuwa a bayansu sukan ƙirƙiri wanda ya fi wannan. Haka ilimin fasaha ya nuna. Shi ka nuna, ka duba motar farko, za ka ga wacce aka yanzu ta fi ta. In ka duba babur ɗin farko, za ga wanda aka yanzu ya fi shi. In ka duba handset ɗin farko, duk abin da yake na farko za ka ga fasahar bata cika ba, amma sai ka ga an samu taɗawur, an samu ci gaba, an zo. Amma shi Allah ta'ala da yake bai ba ɗan adam fasahar da zai iya shiga cikin ɓangarensa ba, shi sa har yanzu za ka ga babu wanda ya iya yin ɗan adam ko ya zo da wani ƙirƙira a cikin wannan fannin na abu, sai dai abin da mai ake tala'ub, wanda malamai suke ta rigima akai cewa yanzu kamar yadda wasu ke tunanin za a iya ɗaukan, za a yi banki ma na mani, wanda yanzu haka na ga malamai sun zauna fatawa a kai cewa mai halaccin wannan addinin musulunci. Ko kuma yanzu mata, ko jiya wata mata ta kira ni tana ce mun wai an ce mata tana son tagwaye, za a je a yi mata tagwaye ta hanyar yi mata wasu allurori da kuma ɗiban wani sinadari daga mijinta, a je a haɗa da wani sinadari, sai kuma sai ta haifi 'ya'ya guda biyu. Ni ce to matsalar shine malamai ba su inkarin da ƙwanki da namijinki a haɗa su, ko da ba a cikinki aka sa ba, a sa a wani guri su zama halitta, wannan wani abu ne daban. Amma a shigo da wani abu na uku, don wani sperm ɗin ne ya weak ko kuma ƙwayayen ne suka mutu, so akwai sai an saka na wani mutumin sannan zai tashi nata, sai an sa na wata mata zai tashi nata, ko sai an sa na wani namijin zai tashi namijinta. To suka ce duk sanda aka shigo da wata mata a cikin ƙwayayen miji da matan, su suna da aure, sai aka shigo da ƙwan wata mata daga waje, ko kuma aka shigo da manin wani namiji daga ciki, to wannan ɗan ba zai zama cikakken ɗan halal ga waɗannan su biyun ba. Suka ce to wanda zai aikin ga fatawa da na gani sun kawo dawabir guda 11 a cikin Sahihu Fiqh Sunna, ya kawo su dawabir guda 11 da malamai suka yi la'akari da su wajen wannan fatawar. To daga ciki akwai siƙa ma na waɗanda za su yi aikin. To a lokacin da aka cire abu daga jikin mutum aka tafi da shi wani guri, shin kana da aminci waɗannan da suka cire suka tafi da shi wani guri ba za a yi shigar da wani abu ko a ƙara wani abu ba?
Kuma an samu wannan da yawa a aikace.
Yawwa. Yanzu ma ana tunanin yin wasu 'ya'ya na kamar ɗa ba tare da uwa ko uba ba. Eh, akwai wani bature da ya taɓa zuwa mana lokacin muna Hisba, shi ya ce 'ya'yansa biyu. Na ce to aka ka same su? Ya ce kawai shi dai kawai kuɗi ya biya, sai aka ɗauki sperm ɗinsa aka je aka samo na wata mata, sai aka haɗa, sai aka sa masa su a ko a roba ko a kwalba, da suka yi wayo sai aka bashi abinsa. Zaka yanzu bai san da wata mata ce aka haɗa su aka yi wannan ba.
Kuma akwai rigingimu ko a Turai akan wannan ɗin, dan akwai wanda ake cewa Shi nasa sperm ɗin ba zai yi ba kwata-kwata.
Ba kaɗan ba. Ok, muna ce mana to za mu dawo mu ɗora akan wannan kalman badi'u ɗin, mu ga yadda Allah ya nuna gwaninta wajen ƙirƙirar halitta yadda ba wani wanda zai koyi da shi, da kuma yadda ake shishigi yanzu wajen ƙoƙarin sai an ƙirƙiri ɗan adam mai zaman kansa wanda ba shi da uwa ba shi da uba, kuma ana ga hakan zai iya zama a ɓangaren ta'addanci da ɓangaren zaman lafiya da ɓangaren halayyar ɗan adam zai iya zama barazana ga zaman duniyar, a ce ga ɗan da ba shi da uwa ba shi da uba daga roba ya faɗo. Sai a shirinmu na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمعت روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.